Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan karanto muku shirin Crypto News Hausa na yau. Amma kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya share, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin update. To, da farko zan fara da jaridar Crypto Potato, inda suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na XDC yana daga cikin wato coins ɗin da ya fi ba da riba daga cikin wato top 100 crypto asset, inda ya ba da riba da kaso 6 a rana ɗaya. Sai kuma nan inda wato wannan coins ɗin fa na Chainlink sai wato samun karɓuwa yake da kuma kwakwasa a wajen wato whales da sharks, inda kusan sharks a cikin kwanaki 3 sun kwakwashi wannan coins ɗin wadda darajar shi ta kai wato dala miliyan 9 da dubu 600, wadda kusan wannan yake nuna cewa wato fa coins ɗin ya samu karɓuwa a wajen sosai sosai. Sai kuma nan inda wato fa magana na wato wannan coins ɗin na Litecoins, inda long term holders nashi yanzu wato fa suka kai kusan wato addresses wato miliyan 5, inda kusan wato dai yanzu long term holders nashi sun kai miliyan 5, inda wato kusan duka wato miliyan 5 daga cikinsu sun yi holding na wannan coins ɗin sama da watanni 12, wato sama da shekara ɗaya kenan, wadda wannan yake nuna kyakkyawan fata da kuma wato kyakkyawan hasashe a kan wannan coins ɗin sosai sosai, sakamakon wato su wato investors ɗin ba sa dumping na shi wannan coins ɗin sosai, wadda ga nan inda Into the Block suka bayyana a shafinsu na Twitter. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato fa masu haƙar wato bitcoins, masu mining na bitcoins a wannan birnin na Texas, kusan sakamakon wato zafi da ake fama da shi ya tilasta su wato su rage makamasai na mining ɗin, wadda sakamakon wannan zafin ne ma ya sa wato a watan August ɗin nan da ya gabata kusan su miners ɗin, kusan abin da suke mining ɗin, abin da suka samu a watan da ya gabata ɗin ya ragu sosai da abin da suke samu a sauran watanni sakamakon zafin, wadda kusan dama duk wanda ya san mining na bitcoins abu ne wanda yana buƙatar wutar lantarki sosai, kuma wato abu ne wanda yana kawo ɗumamar yanayi, wato yana kawo yanayin ɗumamar yanayi a gari ko a ƙasa. Sakamakon haka kusan zafin ya ja wato ba sa samun abin da suke so. Sai kuma nan inda wato fa wani sanata a ƙasar Amerika ya tashi ya caccaki wannan chairman na wannan hukumar ta Security and Exchange Commission, wato Gary Gensler, yana ganin wato yana tauye ko kuma yana hana bunƙasuwar al'amura na ko kuma ƙirƙire-ƙirƙire na cryptocurrency, ko kuma a ce yana karya wato kamfaninnuwa na cryptocurrency, ko kuma ma yana ƙoƙarin karya kasuwar cryptocurrency ɗin baki ɗaya, sakamakon yanayin yadda yake al'amuransa, wadda kusan da ka gani kusan akwai son zuciya a ciki, illa dai kusan suna ƙoƙari wani lokacin wajen tsaftace harkar. Sai kuma nan inda wato fa trading na cryptocurrency wato a wannan shekarar ya ragu fa, inda kusan ya ragu zuwa wato kusan tun 2019 ba a samu raguwar trading volume wato na cryptocurrency kamar irin na wannan lokacin ba, wadda kusan wato ya ragu sosai sosai sakamakon yanayin kasuwar ba daɗi, traders ɗin kowa ya ja baya da kasuwar. Wannan shine babban dalilin da ya jawo raguwar trading volume ɗin. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato fa wannan ko wato wannan CEO na wannan exchange ɗin ta ƙasar Turkey, wato Thodex, wato wannan exchange ɗin ta Thodex, wato fa an yanke masa hukunci na wato zaman gidan yari na shekara 11,000, wadda kusan a wani wato jaridan ma fiye da 11,000 ma har da 160 da wani abu, wadda kusan sakamakon scamming, wato sakamakon dai cuta da ya yi ta cryptocurrency wadda ta kai dala biliyan 2, wadda wannan bayan an kamo shi daga ƙasar Albania aka kawo shi ƙasar Turkey ɗin aka yanke masa wannan hukunci ɗin, wadda kusan wannan zai ƙara tsorata wato sauran waɗanda suke da exchange ko kuma manya a kasuwar dangane da cutar mutane a kasuwar. Sai kuma nan inda wato fa wato founder na Polygon Labs, wato Sandeep, Ya fito ya ƙaryata wannan wato ikirarin da aka yi ko kuma wannan bayani da wato Lookonchain suka bayyana a shafinsu na cewa wato wani wallet wanda yake da wato mallakin Polygon Foundation an yi transfer na adadi mai yawa na Polygon Matic zuwa Binance, wadda suke ganin sai da shi za a yi, wadda ga shi nan inda ya bayyana a shafinsa na Twitter ɗin, wadda ga su nan su kuma bayanin Lookonchain ɗin, wadda ga shi nan wasu manya-manyan transaction da aka yi zuwa Binance a cikin 'yan kwanaki, wadda aka tura adadi mai yawa sosai zuwa wato exchange ɗin ta Binance, wanda shi dai Sandeep ya ƙaryata wannan maganar cewa wannan ba su suka yi wannan transfer ɗin ba, wannan wallet ɗin bai da alaƙa da Polygon Foundation. Sai kuma nan inda wato wani tsohon analyst mai suna Filfil ya fito ya nuna wato ya bayyana wato confidence nashi na cewa Bitcoin wato yana da yaƙinin Bitcoin zai iya taɓa dala 35,000 kafin ƙarshen wannan shekarar ta 2023, inda yake ganin kuma farashin zai iya taɓa dala 46,000 wato da zarar halving ya zo shi na 2024, wadda kuma bayan halving yake ganin kasuwar za a samu alheri sosai. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wannan hukumar ta America, wato Commodity and Futures Trading Commission, wato tana tuhumar wasu decentralized finance guda uku da wato keta dokoki da kuma wato gudanar da al'amura ba tare da lasisi ba, wadda daga cikin waɗannan decentralized exchange ɗin akwai Opyn, akwai kuma 0x da wata decentralized exchange ɗin guda ɗaya. Sai kuma nan inda wato Udo Today ɗin suka kawo labarin cewa wato fa Shibarium Network ɗin nan wato fa sai ƙara samun karɓuwa yake yi, inda kusan yanzu aka yi staking na sama da wannan coins ɗin mai suna Bond, aka yi staking na sama da ƙwaya miliyan 26, wadda wannan babban nasara ne. Sai kuma nan inda wato fa shi ma wani bayani da aka bayyana na shi ma dai hasashe ne, inda ake ganin wato fa alamu na Bitcoins yanzu yana targeting na wato dala 28,000 ne, wadda ake ganin kuma ba wai daga ya je 28 ɗin nan ya miƙe ba, akwai yiwuwar ya dawo baya, duk da wannan hasashe ne. Sai kuma nan inda wato fa wasu whales sun yi ku wato sun tashi sun je sun buɗe jakarsu sun zazzage wannan coins ɗin na Pepe, inda suka je suka saida coins ɗin ƙwaya wato biliyan 700, biliyan 762, wadda sakamakon ɗan zuban farashin, wadda kusan wannan coins ɗin sai janye masa ake, duk da wato ya bada abin da wato ya bada riba a kasuwar da farko-farko sosai, amma yanzu fa kusan su developers ɗin sun jawo kusan wannan coins ɗin akwai yiwuwar ya mutu fa. Sai kuma nan inda wato fa Cardano whales su ma fa suka yi wato dama halin whales ba za su fasa ba, inda su ma suka je suka saida wannan coins ɗin ƙwaya biliyan 1, wadda kusan ake ganin wannan zai iya zama barazana ga farashin na ADA Cardano, duk da support da yake samu ɗin da kuma jajircewa na developers ɗin, wadda dama su whales a yi kullum haka halinsu yake. Wannan dama halinsu ne, sun saba su ɗiba kuma su saida ko da suna cikin asara, wani lokacin sukan bar coins je su kama wani. To a nan muka kawo ƙarshen shirin. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin.